Su kuma suna jiran baban ya mutu su kwashi gado. To ba ran nan na gaya muku ma wasu 'ya'yan yanzu ba su rigima suke yi ma cikin 'ya'yan baban ne ma suke ƙoƙarin su kori matan, su kori 'ya'yan, cewa wannan matan baban ya sake ta kafin ya mutu. Su kuma 'ya'yan ciki ƙannensu fa akwai ɗaya wanda suke ganin ba ɗan baban ba ne, saboda su kori maman su kori ɗan, su su samu kaso su kaɗai. La hawla wala quwwata illa billah. Kai, wannan duniya mala, Allah ka tsare mu. Wannan irin son duniya na masifa. To yanzu dan Allah, yaya za a yi a ce mutum, ba fa wasu ma na gefe ba, ƴaƴan fa suna tuhuman cewa mamansu ma ba za a bata wannan rabon gadon ba, ita baban ya sake ta kafin ya mutu. Sannan cikin ƴan uwansu kuma guda ɗaya wai suna ganin ma ba ƙanan su ba ne, saboda su kawai su a bar masu dukiyan su kaɗai su riƙe su kaso. Na gaya muku wani su da suka tashi ma suka je suka kai ƙara, aka ce masu suka kai ƙara suka ce wasu 'ya'yan ba na baban ba ne. Aka je kotu ta ce to a zo a kawo dalilai, ya sunansu, ga sunansu wane wane da sunan shi a jiki. A tafi makarantarsu, aka je makaranta, wa ya sa su makaranta? Shi ya sa su, wane wane. Wa ke biya masu makaranta? Wane wane. Ina receipt na school fees? Aka gani, wane wane. Kotu ta kore su kawai, ta ce makaryatan banza, ko ma ba 'ya'yan shi ba ne, mu ba ruwan mu, mu dai tunda mun san wane wane suke ansa, wane wane a makaranta, wane wane a certificate ɗinsu, wane wane a birthday ɗinsu, 'ya'yan shi ne, mu ba ruwan mu. Aka koro su. Amma da sun je su kore su, wai ba 'ya'yan shi ba ne, saboda su abun nan ne, saboda kawai masifan abun nan. Wasu kuma su a nan wajejen Tudun Wada, ita matan ba ta ma gidan, an rabu da ita tuntuni, amma wai kawai da aka mutu sai ta ɗauko ‘'ya'yanta, su ne manya, sai ta ɗauko su kawai ta ce su je cikin gidan su shiga kawai su kwakwaso. Sai da suka bari masu zaman wannan makokin sun tafi sallah, sai kawai suka zo da Ghana must go, suka shiga cikin ɗakin, suka yi kwashi, suka yashe su tas, sai ka ce barayi sun zo, wai saboda kada a yi masu waƙa cika tashi. Suka kwashe komi suka tafi da shi, tunda ita mace ce ba yadda za ta yi da su. Suka shiga kawai suka ce ba mu kullun ɗakin baba, saboda me ce ba mu ta ba su. Suka shiga ɗaki su ɗau wannan su saka cikin, su ɗau agoguna, su ɗau waye, su ɗau waye, duk suka zuba cikin Ghana must go, wayoyin shi, takaddun mota da waye, takaddun gida, duk suka kwashe suka tafi da su. Ita za turo su daga can, ita dai yan neman fitina. To wannan yanzu ba duk masifa bace kawai saboda duniya? Wanda ya mutu shi ma, wani nan ya mutu shi a nan 44, kafin a kai gidan shi, kanan shi ya ruga gidan ya je ya ce wai ai dama can ya yi mashi alkawarin mota guda ɗaya, shine ya zo ya ɗauka, bai ma faɗi mutuwar ba. Wai ya zo ya ɗau motar nan, akwai mota kaza a bashi, sai da ya ɗau mota ya tafi aka je ya mutu. Ashe sauri ya zo ya anshi mota saboda kada ya mutu, ba kawo gawar ba, shi ya je ya mutu. Amma da ya ga gidan su ba su ji ba, shi ya zo ya ɗauke mota ya tafi da ita. Ka Allah ya kiyaye. Sai ƙarya, wani ya ce akwai wani jiya Abuja can, sai da aka mutu aka zo rabo, sai ya ce ai dama shi yayin shi ya yi mai alkawarin gida, ɗaya daga cikin gidajen shi ya bashi tuntuni, kawo shaidu, ya tafi ya wuce shaidun ƙarya, ya rubuto takardu, ya ce ai gashi nan ga takarda an bashi. Nan ma wani ya zo shi kuma ya je ya samu abun nan, sai da aka ji ya mutu ana lissafi, sai kawai ya tsambur ya ce dama yaya ina bin shi miliyan 25. Ya ce aka ce ina shaida? Ya ce ni da yayana sai an yi shaida? Cewa kawai yake ba ni kuɗi na in ba yana ina lissafawa ina lissafawa har miliyan 25. Sai da ya cinye wani wuri a irin wannan, aka za ka ce to ya za a yi, dole a biya shi, me za a yi? To sai ya ce shi in ya za a ban mai wuri kaza a ban mai, ya haɗiye wurin. Ya manta da za a je a haɗu da yayan a can. Da gaske ne ya ka bani bashi, ka an san min ƴaƴana kuɗi, ka ce ka bi ni bashi. Shi yanzu bari ya ɗan zanna nan. Kai malam, mutanen mu Allah da yake. To dai mu komo littafin mu ma, kada mu tafi wani wuri. Mutane da yawa zaka gansu a wannan zamanin sha'atil batala, zaman banza yayi yawa, sai son jin daɗi ba son aiki. Matasa sai son su ji daɗi, ya shigo gida ya tarar da mahaifiyarsa ta dafa abinci, shi bai son irin shi, ta zazzagin ta, yana mata zungure zunguren magana, yana masu maganganu. Wai ya zo gida ya tarar da an yi ƙato da coat. To kai ka sayo coat ɗin ko ƙaton? Shi ba zai ci arne da coat ba, wai arne da coat, wai an zo gida an yi arne da coat, wai tuwo da miyan kuka shine arne da coat. Sau da haka shi wallahi ba zai ci arne da coat ba. To mi ka kawo gidan kai? Mi ka kawo? Kai ka kawo coat ɗin ko ka kawo mi? Ya zaɓi ya ce kaza kaza.
Wani fa da aka faɗi wata rana ya kashe maman mama ya yi. Wai ya zo ta ce ita yau sakwara za ta yi, ba fa ca ta ya kawo doya ba, ba ca ta ya daka ba, ca ta ita yau sakwara take marmari ta ci, shi kuma ya ce taliya za a dafa. Ta ce ni ba zan ci taliya ba, ni da kaina, ni gidana ne da kaina, kai kaso sakwara zan ci, ita nike marmari. Shi kuma ya ce wallahi sai an dafa taliya. Ta ce to zan ga yadda za a yi. Ta ƙi dafa taliya, shi ko ya rufe ta da duka. Shikenan tsautsayi ya sa ta mutu. Allah tsare. To saboda zaman banza, inda yana da nashi ba kawai sai je abin nan ba. Wani nan da aka kawo shi ƙara, na taɓa baku labari, ya banka da maman, sai aka kai ma limami ƙara, aka ce wane ya bugi maman shi, sai ce shi ba bugun ta yi ba. Ya ce wane kai yanzu nan ka bugi maman ka? Ya ce shi ba bugun ta yi ba. To me kai mata? Ta ce su fa ba su da baba, kullun za ta nemi yadda za a yi ta ba da kuɗi a sayo biredi guda biyu, gashi da ƙannen shi in za su tafi makaranta su samu abin breakfast. Kun ga biredi fa yadda yake yanzu. Sai ta ce amma kawai sai zo da daddare abin da aka dafa sai ya ce ba zai ci ba, sai ya ɗauke biredi ɗaya ya je ya cinye shi yanzu da daddare. Kuma in safiya ta sai ya zo kuma ya raba ɗayan. A'a, ran nan da ya ɗauka sai ta bi shi ɗakin shi, ta ce wane kai yanzu baka jin tausayi na a shekarunka, kai baka nemo ba yadda ƙannenka za su ɗan ci, amma kullum in yi yadda zan yi in samu, kai baka san da nake in samu kuɗin nan ba, in sai biredi guda biyu sai ka zo ka ɗauke ɗaya da daddare, abin da muka dafa ka ce ba za ka ci ba, abin da muka dafa da ba ka ci sai ka nemo naka ka ci, amma sai ka ce ba za ka ci ba, sai ka zo ka ɗauke biredi ɗaya, kuma yanzu da safe ka ɗauke ɗaya, su ƙannenka a ƙyale su. Tana mai faɗa kawai sai ya tashi ya fita. Zai fita sai ta tare shi ta ce ban gama ma magana, ina ma magana kana tashi wane? Sai koma ya zauna bakin gado. Ta ci gaba da mai faɗa sai ya ƙara tashi. Kawai da ya ƙara tashi ta ce mai ina magana, kawai sai ya bankaɗe ta. Shi ne ya ce shi ba bugun ta ba, wai bankaɗe ta ta faɗi da ta baya. Haka ya faɗi gaban liman. Liman zai mai faɗa ya ce wallahi malam wai shi ba bugun ta ba, amma dai ya bankaɗe ta ne kawai sai ta faɗi dabas ta baya. To me bambancin shi da duka? Saboda batsala, mutum bai da sana'a, bai komi, ya yi shekara 30 amma bai da komi, bai hidiman komi. Wani mutum da ya zo wata rana yana ba kai malam wallahi abun babu daɗi. Ya ce wata rana yana cikin gida ya ji ɗan shi kawai ya zo yana ya to ba kuɗi, sai ya ji kawai yana ɓamɓake mai AC, yana ɓaɓɓake AC zai tafi da ita ya je ya sayar. Sai da aka yi taron dangi aka kore. Ya ce wani lokacin in ya aje wayar shi kamar ya shiga bayi kawai sai ya zo ya wub da wayan nan kawai bai iya ƙwace ta, sai an yi taro. Saboda haka ba yadda za a in ya aje, da ya aje in ya ji shi dole ya ƙoƙari ya ɗauka ya sa aljihu, dan in ya zo sai ya wub da ita kawai ɗauke yadda ka san ya yi wub, yana ganin ya fi ƙarfin baban yanzu, ba yadda za a yi baban nan shi kaɗai ya kama shi, sai an yi taron dangi, sai dai ya ihu ya ce ku taho, wane ya shigo, a zo a murkushe shi a ƙwace mai kayan shi. La haula shi mai shi, Allah ka tsare mu da wannan abu, Allah ka shirya mana da zuriya. Saboda haka wannan dai shine aka ce wannan malam ya kawo shi, shi yasa ranar nan muka tsaya nan wurin dan mu jajjaga abun nan, wannan halin da yaran nan suke ciki a ƙasar nan. Muna roƙon Allah, Allah subhanahu wataala ya shirya mana da su, kuma ya ba mu hukuma, gwamnati mai tausayi wanda za ta samar da abubuwan daɗin rayuwa da aikace-aikacen da yaran nan za su samu sana'o'i don watakila a rage, domin wasu har da rashin aikin yake sa abun nan ne, amma da za a samu abun yi, wasu aikace-aikacen, wasu yaran in aka yi ta lallashin su, aka ɗan tarbiyyantar da su, to wasu in sun samu abun yi za su yi, kuma za a rage wannan masifan. To amma yara sun gama makaranta, graduate, thousands of mutane, miliyoyin mutane suna gama, suna graduating, amma kuma rabi, 1 bisa 10 ba sa samun aikin yi, suna nan zaune. Na in ma sun samu sai dai su saya da kuɗi. Yanzu duka manya-manyan wuraren ayyukan nan akwai kuɗin su, har cikin wane ne wane ne dukkan su akwai kuɗi. Sai yara ka gani sai sun nemo kuɗi su so mutum da wasu rance ma za su yo su biya, cewa in ya samu to zai bi, za a maido masu. To in ya je can ba duk ta inda zai samu kuɗi a wurin zai yi ba, ya samu ya maida kuɗin da ya ranta ya sai wurin, ya sai aikin, sayan aikin ake. Ko kuma su kuma 'yan abun nan su zo su abun nan. Jiya muna magana da wani da safe, ya ce a ma'aikatarsu da aka zo aka ɗauki, ya ce idan aka ba da dama aka ce za a ba shugaban ma'aikata ya ɗauki aiki, to ta mutum 10 kaɗai shi za a ban mai, amma mutum 90 duk su za su raba ma kansu.
In sun je character commission, ga nasu. In sun je ina, ga nasu. In sun je ina, su 'yan majalisa, in sun je, ga nasu. In sun je duk inda za a je. In ba haka ba, financial implication da ke cikin abun sai su kisa hannu. Budgetary department su ma ga nasu, ko ina su ma ga kowa sai an raba mai an bashi. Su manya mai kowa a bashi slot slot biyu. Ya ce to abin da ya bashi haushi, da suka ba wani namu aka bashi shi ma slot ɗin guda ɗaya, radda aka kawo da aka zo ɗauka sai suka ga wata inyamura ya ba ko ya saida mata ko kuma ya abin da duk dai ma ko mami dai aka inyamura ya ba. A tsaya iya nan, shi inyamura ya ba, su ne za su ba mu? Muna ma zuwa garin su mu yau karatu ne? Duk ƙwazon yaro yanzu zai tafi in suka ya je yau karatu ya gama lafiya. Ita ce kuma University of Nigeria. Amma su sun sani mu ba za su yadda ba. Mu ko namu nan sun zo sun cika ABU, sun cika Bayero, har Maiduguri, duk inda ka tafi duk suna nan sun cike wurin. Balle ka je nan kasu ga sunan yaba yaba. Mu ko ba mu zuwa wurin su mu yo, amma in aka tada magana su ce mu ne ba mu da kirki, mu ne muna nuna masu abin nan. Duk karamcin da muke masu da kawaici ba sa ganin shi, saboda so suke sai gaba ɗaya ma sun fi mu ko komai ma su wuce mu. Ka tafi can ka ce ɗanka ya je can yau karatu ka gani ko zai yiwu. Saboda haka dai gashi nan, to Allah dai ba mu mafita. Wal ibnu ala abihi wal akhi ala ukhtihi al muwazzafa. Saboda haka mutum zaka gani, wa hadha muhimmun jiddan fi asrina, ay wannan sha'at fihi al batala, ba'dun nas yatawakkaluna ala ba'd. Zaka ga wasu mutane kawai sun jingina ne ga wasu. Kawai mutum ya iya ta ce sai ya ce wai shi ai baban shi yana da kuɗi. Wal ibnu ala abihi, ɗa sai ya jira baba ya ce shi baban shi na da kuɗi, da haka shi ba zai sana'a ba, zai komai ba. Shi yasa wasu iyayen sai su gaya ma yaran gaskiya, su ce nawa nawa ne, kowa ya nemo nashi. Duk wanda ya tsaya ya ce wai shi zai dogara ga nawa, wallahi yayi aikin maza. Sai ce wallahi ba zan baka, ni ma wahala na sha na samo nawa, kowa shi ma ya wahala ya nemo. Abu ɗaya zan maku, in taimake ku in biya muku makaranta, ku je ku yi karatu. In za ku yi, ku je ku yi. Wanda ba zai yi ba kuma to ya shirya ma shan wahala. To kaga wannan ai an masu wa'azin da za su ji in sun ji. To amma wani zaman shi zai yi. Wani yaron ma ya zo ya ce eh, laifina ne, eh, yana magana laifina ne, laifina ne. Aka tambaye me kake nufi, sai ya ce ni na ce ka haiho ni. Ba nan kuna ji ba, wata rana aka gaya mana aka ce wani ya zo ya ce ma baban shi, ya ce shi wallahi tallahi shi bai shi ya ce ka haifai. Ya zo ya ce kuma sai ka zo gida kai ta man faɗa, gidan babana ne nan, kai ma ka tafi gidan babanka. Ka ji malam monita? Ba gaban ka aka yi ba monita, ka mance ne. Ba nan malam su mai ba mu labari bai ce a su wani yaron da aka matsa mashi sai ya zo ya ce wa baban, ya ce kai ma ka tafi gidan babanka, nan gidan babana ne, kai ma ka tafi gidan babanka. Ya ce wallahi shi ba wanda zai zo ya takura mashi a nan wurin, dan shi nan gidan baban shi ne, shi ma baban ya tafi gidan baban shi, ya fita ya ban mai. Baba kaji na?
Wanda suke da yamurai ne, domin yarba yamurai suka wani aƙidan dama.
To ka ji fa wai dan mutum wai ya ce mashi wai ni na ce ka haiho ni, tunda dai ka haiho ni, sai ya ta yin abin da ya ga dama, kakkai mai faɗa, wai shi ya ce ka haiho shi, wai tunda haka ne ma kai ma ka tafi gidan babanka, shi nan gidan baban shi ne. La hawla wala quwwata illa billah. Har a ce ƴaƴan musulmi wannan abin ya shigo masu. Ɗanka ya kalle ka kayi mai faɗa ko kayi mai ko ɗiyarka ta ce laifinka ne. Menene laifi? Me yasa ka haiho ni? In mace ce ta ce me yasa ba a shawarce ta ba ma aka haiho ta mace? Ka ji wai sai ka yi shawara tukunna tukunna, to muna so mu haiho ki mace, kin yadda? Saboda haka ita yanzu za ta yi zaman ta ta ƙi abin da ya kamata ce ita ta ce a haihe ta mace. Kuma yanzu ana mata faɗa ta zauna ta kame kai ta zauna a gida, wa ya ce a haife ta mace? In an san dama mata ba sa kame jiki, wa ya ce a haiho ta mace? Ai da sai a haiho namiji. To me yasa aka haiho ta mace? Saboda haka ita a barta ta rayuwarta, ba wanda zai takura mata. Da wa ya ce a haiho ta mace? Ai ta san mata holewa suke, an sani. Kuma me yasa aka yi ta mace ita? Kaga kenan zai a jira kenan yanzu an ka zo kai aure ka ce to yanzu abin da za a yi mu tafi mu je mu yo shawara mu nemo permission kuma wurin ita diyan, to tana ina sannan? Allah ya kiyaye. Malam Bashir? Eh. Na?
Eh, a ita ce dama. Ai duk Malam Bashir, ka karanta wannan maganan haka take. Lokacin da muka karanta Zammul Hawa wa ma fi mukhalafatihi min Nailil Muna, cewa yayi duk wanda ka gan shi ya tsufa, ba a darajanta shi, ba a girmama shi. In ya shiga cikin mutane suna hantarar shi, ana tangazan mai ƙeya. Da zai yadda ka tambaye shi, ƙuruciyar shi ce ba ta yi kyau ba. Sadda yake da ƙuruciya fito ya fito na fito ya da Allah, ya ƙi bin duk abin da ya kamata ya bi, sai yanzu ne da ya tsufa yake so kuma a tausaya masa. To Allah bai tausaya masa ba, mutane za su tausaya masa? Tunda ya, amma Allah ya fi ƙarfin mutum ya yi masa biyayya lokacin da ƙarfinsa da ƙuruciyarsa da wayansa.